Gwamnatin Najeriya ta aike da dakarun sojin sama zuwa Benin domin daƙile masu shirin juyin mulki a ƙasar. A jiya Lahadi da safe wasu sojoji suka sanar da hamɓarar da gwamnati halattacciya a ƙasar. Tuni dai a jiya ministan tsaron cikin gida na ƙasar ya fitar da wata sanarwa inda ya bayyana cewa har yanzu gwamnati na nan daram, duk da iƙirarin da sojojin suka yi na kifar da gwamnati a gidan talabijin na ƙasar. Tuni dai ƙungiyar CEDEAO, wato ƙungiyar ECOWAS, ta bayyana cewa za ta aike da dakarun soji domin wanzar da zaman lafiya a Jamhuriyar Benin, maƙwabciyar Najeriya. A jiyan ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni ga rundunar sojin ƙasar da ta aike da dubun-dubun dakarun soji domin wanzar da zaman lafiya da fatattakar sojojin da ke yunƙurin kifar da gwamnati halattacciya a Jamhuriyar Benin. Wasu 'yan siyasa a Najeriya sun yi tir da matakin da gwamnatin ta ɗauka na aikewa da dakarun, inda suka bayyana cewa matsalolin tsaro da suka gallabi Najeriya bai kamata a ce gwamnati ta aike da dakarun soji zuwa wata ƙasa don daƙile yunƙurin juyin mulki ba. Tuni dai ƙungiyar Tarayyar Afirka AU da gwamnatin Faransa suka bayyana cewa suna kai gwauro da mari domin dawo da doka da oda a Jamhuriyar Benin. Juyin mulki dai na ci gaba da wakana a nahiyar Afirka, biyo bayan da ƙasashe uku, Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar, suka kifar da gwamnatocinsu. Ƙarshen shirin namu kenan.